Shugaban ƙaramar hukumar Ƙafur ya rantsar da Honorable Abdulkadir Yusuf Masari a matsayin sabon sakataren ƙaramar hukumar. A ranar Juma'a 31 ga watan tara na shekarar 2022, shugaban ƙaramar hukumar Ƙafur, Honorable Garba Abdullahi Kanya, ya rantsar da sabon sakataren a sakatariyar ƙaramar hukumar ta Ƙafur. Da yake yi ma Mobile Media Crew bayani jim kaɗan bayan rantsar da shi, sabon sakataren Honorable Abdulkadir Yusuf Masari farawa ya yi da yin godiya ga Allah wanda ya nuna masa wannan rana wadda aka rantsar da shi a matsayin sabon sakataren ƙaramar hukumar ta Ƙafur. Haka zalika ya
Muna godiya, muna godiya, muna godiya, kuma muna godiya ga mai girma gwamna na jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, da wannan dama da ya bamu ta mu zo mu yi aiki a ƙaramar hukumarmu. Muna ƙara godiya ga shi wannan shugaban ƙaramar hukuma, wanda shine ubangidanmu kuma shugabanmu, wanda yau Allah ya ba shi dama, ya ba shi iko ya rantsar da mu a matsayin sakatare na Ƙafur Local Government. Kuma aƙalla ba a ƙasar ba, mun yi aiki da shugaban ƙaramar hukumar mu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Na yi aiki tare da shi a siyasance, na yi aiki da shi a matsayin SA na youth a lokacin da ya zama a kantoma na ƙaramar hukumar Ƙafur. Yanzu kuma da Allah ya ba shi dama ya zama zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma na Ƙafur, yanzu Allah ya ƙara haɗa mu da shi aiki a matsayin sakataren shi. Kuma muna godiya da shugabanni na watakan Elders Forum namu na Ƙafur da amincewa da suka yi da ni a matsayin sakatare na Ƙafur Local Government. Ba abin da za mu sai godiya ga wa'annan mutane. Sannan muna ƙara godiya ga al'umma na ƙaramar hukumar Ƙafur, musamman matasa wa'inda a hidimarsu muke, da ita muka fara, kuma hidimarsu za mu ci gaba, kuma a cikinsu muke. Mun gode, mun gode, mun gode.
Taron ya samu halartar ɗan takarar kujerar majalisar tarayya mai wakiltar Malumfashi da Ƙafur, Honorable Aminu Ibrahim Ƙafur, 'yan siyasa, matasa da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.